Masu sauraron shirin Kafar Ka Mai Gida, za mu shiga cikin wannan littafi tare da taimakon injiniya ɗinmu mai suna Ibrahim, wanda aka sani da Ibu. Za ku dagara na tare da mu, ni jagoran shirin suna na Alhaji Abubakar Grambe. Sunan littafin Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Masu sauraron shirin Kafar Ka Mai Gida, bari mu tsunduma cikin labarin a yanzu gadan-gadan da yardan Allah. Idan kuna so ku shiga a cikin wannan shiri, ku yi ƙoƙari ku je a can inda ake ce ma YouTube, ku rubuta TV Grambe. Shikenan za ku samu shirin Kafar Ka Mai Gida, sai ku danna mana subscribe. A lokacin nan sai ku dangwala mana yatsa. A kowane lokaci idan muka ɗora sabon shiri, za ku same shi kai tsaye da yardan Allah. Bar mu shiga a cikin shirin a yanzu in Allah ya yarda. Kura, me kake faɗa? Sai ce, ban yi magana ba. Ya ce, zuciyarka yana magana. A inda muke nan, duk wanda ya wata magana da ta kauce ma namu tsari, muna jin shi, muna ganin sa. A lokacin nan mutumin ka sai jikinsa ya fara rawa, ya ce, afuwan, ina neman gafara. Ya ce, to shikenan, ba laifi, abinda ka faɗa ma gaskiya ne, mu 21 ne tabbas. A lokacin nan Kan Kura sai ya ji wani irin tsoro, ya ce, to ashe abin ina ganin ba tsegumi ko ƙaramin magana a cikinsa. A lokacin nan shikenan suka yi yadda suka saba a wannan lokaci. Daga ciki akwai baƙi mutum biyu, su ma aka shashar da su yadda ka san ana shashar da ɗan bori. Oh, ba akwai abin da aka ce ana sharar da shi ba, ko in ana wasar mahauta kawo gumba a aje mutum ya zo ya sha. Haka aka shasar da su, su ma sun bi sahu. Kuɗi masu gidan rana, mai ku bai faɗin ku sai kun ƙare. Kowane ɗan adam ka gani a duniya a yanzu, hankalinsa yana nan ga kuɗi. Haƙiƙanin gaskiya, kuɗi sun yi tasiri a duniya a wurin al'umma. Mafi yawanmu, dukanmu mutanen kuɗi ne, ba mu san komai a duniya sai kuɗi. A cikin wannan magana ma mu ga waɗansu a cikin wannan zamanin da muke ma sun faɗi maganganun da ba su buƙatar kuɗi. Wannan maganganun suna nan suna yawo a cikin al'umma. Su abin da suke so, lafira suka zaɓa. Allahu Akbar. Haƙiƙanin gaskiya, mai rabo kan samu, marar rabo ko oho. A cikin wannan labari masu mu na wannan littafi shine, yanzu abin da ya faru sun ƙare, kimanin ƙarfe 2 na dare ne suka kai. Yanzu shikenan suka kama hanya don tafowa a gida. Yanzu sun sake samfarinsu. Idan suka ƙare daga nan, kowa zai yi wanka, mai cire kayansa ya aje inda ake ajewa, sannan su rufe wannan gidan sai mai gadi. A zamanin nan kowa ya ɗauki motarsa ya tafiyarsa. A cikin wannan dare kowa ya iso a gidansa. A cikin wannan tafiya ma rama, abin mamaki, waɗanga mutanen da suke wannan aiki mutane ne da suka daɗe suna yin sa, amma ba ɗaya da aka taɓa tarewa a dare aka kama shi ko aka bincike sa. Me yasa? Wannan tambayar ita ce ya kamata kowa ya yi. Yala Allah, shin da ni da kai da su ne muka irin wannan, koko da su da mu da ku ne muke irin wannan aiki? Samu fassara malam a cikin wannan labari. Yanzu a cikin wannan littafin shi abin da yake faruwa a lokacin da ya zo a gida, wanda aka ce masa Alhaji Kuku, ya aje mutumin ka Kan Kura a gidansu. Kan Kura ya shigo, mahaifinsa yana zamna bisa darduma a cikin dare yana shaida ma Allah bukatarsa. A lokacin nan shikenan sai mutumin ka ya shigo, sai yake cewa, a'a, Kan Kura, wani lokaci haka ƙarfe 2 na dare fa har da 'yan kai? Sai yake cewa, i baba, kun san lamarin ne, wata rana sai a hankali, ya aka iya, in mutum ya sa kansa sana'a dole wata ran dare ya yi masa daji. A lokacin nan babansa yake cewa, gaskiyar ka Kan Kura, kowai dare daji yana da wurin barci. A zamanin nan sai yake cewa, kananka Allah ya yi masa rasuwa a cikin wannan dare. Sai ce, la ilaha illallah Muhammadar Rasulallah. Ya ce, yanzu haka zancen da nake maka, zaman da nake ina nan ina shaida ma Allah, Allah ya gafarta masa, ya yafe masa, Allah kuma ya sa zuwansa lafira ya yi daidai. A lokacin nan shikenan sai Kan Kura yake cewa, to ina yake? Sai ce, to ka san dai ai ba nan yake ba, mun kai sa asibiti, da aka sai dai haƙuri. Dan Allah kai haƙuri Kan Kura, haka Allah ya ga dama. Gashi Allah ya taso da kai a cikin sabon arziki, ga kuma kanan kai a rasa rayuwarsa.
Bayan yana fafataka da gwagwarmaya akan ƙoƙari a wurin iyayensa da 'yan uwansa. Mamarsa tana cikin gida tana shashsheka, Kan Kura zo ya gurfana a gabanta. Ya ce, "Mama." Ta ce, "Kan Kura, ina ka shiga? An yi ta neman wayarka, wayarka sam ba ta aiki." Ya ce, "Mun je tarban wasu kayanmu, kin san wani bi sana'ar sai da fasa kwabri akwai hanyar gaskiya, akwai ta rashin gaskiya." Ta ce, "Ina kai ina hanyar rashin gaskiya?" Ya ce, "Dole sana'an nan sai an kasa ta biyu. Idan ka biyo hanya aka biyo wurin jami'an tsaro suka auna, sannan motocin da suke biyo race sai ku zo ku sabke kaya. Ta haka ne ribar take samuwa ga mafi yawan 'yan kasuwa ire-irenmu. Mama, kuɗi ba su samuwa kan banza." A lokacin nan ta ce gaskiya ne. Sai take cewa, "To, ka zama shirye, gobe a je a yi zana'izar ƙaninka." Ya ce, "To shi kenan." Yanzu mutumin ka ya je shiga a cikin ɗaki, ya zamna yana tsillimi da lissafi da tunani akan rasuwar ƙaninsa. Yanzu a wannan littafi ma mu abin da ya faru shine, washe gari wannan yarinyar ta taho a gida mai suna Sara. A lokacin da ta zo, an sabke ta a cikin wata mota, fitinannen mota. A zamanin nan ta fito tana kyalkyali, tana riƙe da jikka. A lokacin nan rataye ga ta da wata doguwar riga tana jan ƙasa. A lokacin da ta shigo a cikin gida a zamanin nan shikenan, mama ta ce ta tarbe ta, ta riƙe ta tana kuka. Mahaifiyanta Sara ta ce, "Me yasa kike kuka, mama?" Ta ce, "To ya zan yi ba zan yi kuka ba? A inda nake yau ina cikin baƙin ciki bayan tafiyarki, ina cikin wahala da wahalhalu." A lokacin nan Sara ta zamar da mahaifiyanta, ta ce, "Mama, wani irin wahalhalu da baƙin ciki bayan akwai kuɗi a hannunki, sannan duk abin da ya kamata ki yi za ki iya shi?" Sai take cewa, "Ni da nake cikin tashin hankalin Salma da babanta, ya ni ga kwanciyar hankalin dafa abinci har in ci in ƙoshi? Ni dai rayuwata gaskiya a gidan nan tana da wahala a yanzu." A lokacin nan shikenan, yanzu a cikin wannan labari ma mu abin da ya faru yanzu, Sara sai take cewa, "Baba, ya ake yin haka ne wurin mama Salma? Saboda Allah yanzu dan na yi aure shikenan sai ki zo ki buɗe ma mama wuta?" Sai mahaifinta sai ya tashi tsaye, wanda aka ce masa Alhaji Rabi'u. A lokacin nan sai yake cewa, "Sara, ya kike mai yayarki magana haka ba girmamawa?" Ta ce, "To wani girmamawa ta yi ma mamata?" Sai ya ce, "To duk ita da mamaki duk ba uwa, da ke da ita duk ba mamarku guda ba? Wace irin shegantaka ce? Daga yin aure sai ki zama fitsararra?" A lokacin nan ta so ta mai da magana a wurin mahaifinta, sai shace ta mari. Ah, mahaifinta tana ganin wannan mari sai ta zaburo, ta ce, "Wayo wasu, wayo kansu, ku zo ku agaje mu, za a kashe mu." Nan da nan mutanen unguwa, makwabta suka haɗu a cikin wannan gida, ana ba da haƙuri. Sara tana kuka, mahaifiyanta tana lallashinta, "Ki daina kuka, yau gaskiya za ta yi halinta." Duk lokacin da safiya ta waye, ai dole ne a ce rago ya bar ganin duhu. Masu mu, ku bari mu huta. Amma na yi ce muku, ku yi mana alkawarin danna muna subscribe, ku dangwala mana hannu. Amma a can cikin YouTube ku rubuta TV Grambe, hankalinku ya kwanta. Shirin Ƙafarka Mai Gida.